Cuta tana da magani.
Ga magani a gonan yaro, amma bai sani ba.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk mako
akan kowace irin cuta tare da maganinta.
Wanda Dr. BK Al-Amin zai dinga gabatarwa.
Shugaban cibiyar LBK Herbal and Medicine Store.
Cuta da Magani zai dinga zuwa muku a duk mako.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da kallo, barkanku kuma da saurare. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri duk mako, to a wannan makon ma mun sake kafa tarko, ba kuma mu ƙyale ba, mun sake samo likita masanin ilimin magunguna na gargajiya, Dr. BK Al-Amin, wato LBK Medicine Herbal Store. Ya sake zuwa wannan domin sake gabatar mana da shiri kamar yadda muka soma. A wannan karan shi ma za mu sake ɗauko ɗaya daga cikin cutukan da suka shafi al'umma, suka addabe su, babu birni babu ƙauye. Ba kowane ciwo ba ne illa basir. Ciwo ne da zaka ji lungu da saƙo, gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai akan ta kuka akan basir, akan kuma ta shan magunguna amma ba a samu sauƙi ba. To ga waraka, idan aka saurare mu aka biyo mu sannu a hankali za a ji ma menene basir kuma ga maganinsa. Kuma kamar yadda malam yake faɗa kullum idan mun zo ƙarshen wannan shiri, idan baka haɗa ba ko ka kasa haɗawa, akwai lambobin waya da adireshin inda zaka samu malam ko ka samu magungunan da kake da buƙata a duk inda kake a faɗin Afirka, ba ma Najeriya kaɗai ba. Ku biyo mu. Malam, menene basir?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah da wannan tambaya mafiya yawa, wato tambaya ne wanda a galibi za a ga yadda mutane, idan ka je cikin kasuwa za a ga kowa yana tallata maganin basir. Haka zalika wasu sun ɗaura manyan sifiku, za a ga ana ta cewa a sayi maganin basir. To da yawa in ka tambayi mutum wai meye basir ne, to sai ga mutum ya ce ma a'a ɗan Kanoma ne, ya ce rana ne, ya ce kaza. To da yawa na sha wa mutane tambaya irin wannan, to sai in ga kamar ba su ma fahimci menene ake nufi da wato ainihin basir ɗin ba. Idan aka ce basir, da Larabci muna kiransa wato ainihin albawasir, wadda abin da ake nufi da wannan wato wata kumburi ne da yake faruwa a nan cikin dubura. Duburan ɗan adam yana da wasu jijiyoyi. To idan wa'annan suka kumbura, wannan duburan ya kumbura, jijiyoyin sukan fashe, sai ga mutum zai bayan gari wato ainihin yana zubar da jini. Babban kuma abin da yake kawo basir, kamar yadda muka sha faɗa, galibi na daga cikin cimakan mu a karon farko.
Wato abin da mutum yake ci.
Abin da yake ci ne. Wato na daga cikin abin da ya shafi wato ainihin fiber, kamar yadda muka ambaci fiber. Idan muka ce fiber, wasu abubuwa ne da misali da yake jikin cikin abincin mu, kamar yadda muka ba da shawara a wani daga cikin episode da muka tattauna dangane da abin da ya shafi ulcer. Muka ce idan aka ce fiber ana nufin wato ainihin yanzu kai mai cin tuwon masara ko tuwon dawa ko mai cin tuwon hatsi, kada a surfa shi, saboda idan aka surfa shi an cire wannan fiber da yake ciki. Idan ka ci wannan abinci wanda ba a surfa ba shi, idan zaka ci tuwon masara, idan zaka ci tuwon hatsi, idan zaka ci tuwon wato ainihin dawa, to ba a buƙatar surfe, kawai a niƙa ma shi haka a ma tuwon ka ci, ya fi zama inganci. Ba don kuma zai sa bayan garin ka yayi wato ainihin yayi shi ba tare da yayi tauri ba, saboda taurin da yake yi shine yake sa wato ainihin asalin duburan take kumbura. Musamman ma bayan mutum ya ci abinci, a ce aƙalla ya samu lemu guda ɗaya ko biyu a ce yana sha a dukkan abincin da mutum zai ci. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Za a ga duk da dai ana fama da yanayi na rashin kuɗi da sauransu, amma dai mutum ko da ba a kaso 100 ba, yayi ƙoƙari yake ɗan amfani mafi yawan lokuta da abin da ya shafi ɓangaren lemu, musamman ma bayan ya ci wato ainihin abinci. Ba dan komai, yana ɗaya daga cikin major causes na abin da yake kawo kumburin wato ainihin dubura. Abu na biyu, akwai abin da ya shafi idan mutum yana jin bayan gari, wanda za ga mutum zai ce shi ai ba yanzu ba, sai ya bar bayan garin har ya zo ya dame sosai. To ita wannan bayan garin tana zuwa da wani ruwa. To idan baka yi wannan kashin ba, sai ga ruwan ya tsotse. Idan ruwan ya tsotse a hanji, sai ga fitowar wannan abun, sai ga za ga mutum yana mm mm, wato ma'ana dai in zai bayan gari. To na daga cikin abin da yake shi ma kumbura me yana kumbura wannan dubura ɗin. Abu na uku, masana sun faɗi cewar mutane ko da mutum yana ɗaukar abu mai nauyi, idan kana ɗaukar abu mai nauyi, yana ɗaya daga cikin abin da shi ma wato ainihin yadda kake ganin Muscles ɗinka ko wasu gurare suna ɗan kumbura, to haka zalika shi ma wannan duburan tana kumbura. So wannan abubuwa guda uku na daga cikin wasu manya-manyan dalilai da sauran abubuwa wanda suke kawo wato ainihin kumburi na wato ainihin dubura, wanda yake kawo ma'ana cuta da ake kira cutar albawasir. Sannan ita basir ta kasu kashi biyu, ana kiransa pile ko kuma hemorrhoid. Akwai internal hemorrhoid, sannan kuma akwai mai external hemorrhoid. Akwai na ciki wanda za ga ta ciki ne jinin yake zuba, ya fashe, sai ga har duburan tana fita. Wani sa'in ana mai da shi, wani sa'in ma sai ga mai da shi ɗin ma sai ga da ƙyar yake maiduwa saboda zafi da sauransu. Wannan shi ake kira wato ainihin internal hemorrhoid, ma'ana ta ciki, basir ne da yake ta ciki. To akwai wanda kuma external ne, wanda yakan sa wani ƙurji ko ya fitar da wani wato ainihin gulando kamar yatsa haka, za ga ya kumbura yana tsira, ina fata an gane, ta waje. So wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin wanda yake kawo illa. Galibin aka ce in ya kai wannan mataki, ko da asibiti ma za a ga ana magana cewa sai dai an yi tiyata, kuma tiyatan yana ɗaya daga cikin wato ainihin abubuwa da yake da hatsari na wannan. Saboda haka ƴan uwa, abin da muke so mu gane, ƴan uwa musulmi da masu sauraron mu baki ɗaya, abin da muke so a gane shine mutum ya kiyaye cimakansa, ma'ana abin da yake ci. Ka tabbata abin da kake ci wato ainihin akwai abin da ya shafi fiber a cikin sa. Idan ma aka ci abincin haka wanda babu fiber, ma'ana kana iya cin fiber daga baya. Misali, kana iya amfani da gurji, kana iya amfani da karas bayan ka ci abinci misali, ko ka yi amfani da abin da ya shafi kankana da makamantansu. Waɗannan abubuwa ne wanda za su taimaka saboda su narkar ma da asalin wato ainihin abin da ka ci. To wannan narkewansu da wuri, ina fata an gane, shine zai baka dama wato ainihin ka yi bayan gari, bayan garin ka ya zamanto a sawwaƙe. Haka zalika in kuma ya kasance shinkafa ne, shi ma zai kasance shinkafan aƙalla ya zamanto rabin plate, ya zamanto rabin plate ɗin ya zamanto abin da ya shafi fiber ne, da abin da ya shafi vegetable, da abin da ya shafi wato ainihin fruits, ina fata an gane. So idan mutum zai yi wannan, so a ƙwarai da gaske zai iya samun waraka, ko kuma in ce ya ɗaura ɗan ba game da abin da ya shafi waraka dangane da abin da ya shafi wato ainihin cuta na shi basir ɗin. To saboda haka idan abin ya faru, ana amfani da abubuwa da dama. Akwai wanda za a amfani a kashe shi ta ciki, akwai wanda kuma in dai ya riga da ya tsiro, akwai yadda ake yin sa, ma'ana yadda ake amfani da shi. Wani shafawa ake yi, wani kuma sai ga wato ainihin ana yin hayaƙi, wani sai ga kamar ruwan zafi ake haɗa magani da shi ake wato ainihin sauke shi insha Allah. To wannan a taƙaice wannan su ake nufi da wato ainihin basir insha Allah.
To a gurguje, a wannan makon ma malam muna nan ba fa za mu ƙyale ka ba. Wace tsaraba ka zo masu saurare ta a wannan mako? Domin kowane mako sukan ɗaga area kunnuwansu domin su ji wace irin tsaraba ce ka zo musu da ita.
Dangane da shi basir, gaskiyar magana, kamar yadda muka faɗa, matakin farko mutum ya kula da abin da yake ci, ya zamanto kamar yadda muka yi bayani, wato ya ci abin da yake da fiber, ma'ana ya samu balance diet. Wannan shine ɗan ba da mutum na farko zai ɗaura game da maganin basir. Abu na biyu, akwai abin da muke kiransa rumfu, wani garin rumfu, wurin masu itace duk ana samun sa, ana amfani da shi da abin da ake kiransa sana makki. Idan ya samu garin rumfu da sana makki, idan ya haɗa shi guri guda, kamar adadin su ya kai gwangwami guda guda, waɗannan guda biyu zai iya wato ainihin shan su da zuma, ko yake dafa su kamar shayi yana sa zuma haka yana sha. Alal aƙalla yake yin sa sau uku a rana, ma'ana cokali kamar yadda muka faɗa, cokali ɗaya ruwa, wato ainihin ruwan ɗumi, ko kuma a tafasa shi da ruwa kofi ɗaya, ta yadda za a sa mata zuma a ciki, wanda zai iya amfani da shi na tsawon wata guda. Saboda idan cutar misali yayi tsauri sosai, zai iya fin wata guda ɗaya, aƙalla kamata yayi wata 3. In kuma bai tsanani ba, yana iya amfani da shi a wata guda. In kuma abin minor ne, to ko da sati 2 zai iya amfani da shi. To mutanen da nasu kuma ya zamanto external ne, to akwai abin da muke kiransa hulba da kuma si'itir. Ita hulba garinta ne da kuma si'itir, idan ana haɗa su ana dafawa, mutum yake ɗan zama a ciki, to da izinin Allah in ma yana fitowa zai daina fitowa. Sannan kuma wato ainihin in kuma gulando yayi, da izinin Allah Da hankali hankali zai karye. Akwai wasu magunguna da dama wanda gaskiya kamar shi ɗin, idan muka faɗe shi ba lallai ba ne a same shi, ko kuma mutum ya baka wani abin da ba shi ba. So suna nan ga duk mutumin da yake buƙatan irin wannan. Wannan na ba da ne abin da yake dai very simple wanda za a iya samu, wanda idan mutum yana wannan, akwai lambobin mu da yake na WhatsApp, da izinin Allah insha Allah. Idan ma yayi tsiro ɗin zai ƙare. Wato yana tsiro da izinin Allah cikin kwanaki kaɗan sai ga ya ƙare, kuma in ma yana fitowa ɗin, da izinin Allah za ga ya daina fitowa ɗin da izinin Allah insha Allah.
To alhamdulillahi, wannan shine ƙarshen shirin namu na wannan mako. Kun ji dai menene basir, yaya maganin basir yake, kuma ya ake magance shi, sannan kuma ya za a kawo ƙarshen basir. To wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan sati, sai mun haɗu a wani makon na gaba. Assalamu alaikum.